Ta riƙe masa amana, ta yi masa biyayya akan duk abin da ba saɓon Allah ba ne, ta kula da dukiyarsa, ta kula da sallah akan lokaci da addu'ar zaman lafiya, ta girmama shi a gaban idansa, ta kare girmansa a bayan idansa, ta so abin da yake so ko da ba abin so ba ne a wajenta, ta ƙi abin da yake ƙi ko da ba abin ƙi ba ne a wajenta, mutuƙa ba saɓon Allah ba ne. Ta damu da duk abin da ya damu da shi, ta kau da kai daga dukkan abin da ya kau da kai daga gare shi, ta yi fushi da dukkan abin da ya fushi da shi, ta yarda da dukkan abin da ya yarda da shi. Idan ya bata kaɗan, ta ga yawansa, idan ya bata da yawa, ta yi godiya. Ta farka daga bacci kafin ya farka, sai ya yi bacci kafin ta yi, ta yi haƙuri idan ya yi fushi, ta yi taushi idan ya yi tsauri, ta lallashe shi idan ya hasala. Kada ta nuna raki a gabansa, kada ta yi kuka alhali yana dariya, kada ta yi dariya alhali yana kuka, kada ta tsaya kai da fata sai ya yi mata wani abu ko da ba shi da hali, kada ta matsa masa da yawan buƙatu, kada ta dinga ganinsa kamar yaron gida tana rena shi, kada ta dinga yi masa gyara barkatai, kada ta dinga kushe tsarinsa kamar kai mai gida baka iya sa hula ba, ta dinga zuga shi a gaban danginta, kada ta dinga kai sukansa, ta dinga girmama shi a wajen ƙawayenta, ta dinga nuna masa abu mai kyau, ta dinga ɓoye abu mummuna kai ya ganta tana wari ko tana tsami ko tana ɗoyi ko tana samami ko kuma a cikin wani hali da yawun bacci da kwantsa da sauransu. Idan ya kawo damuwa gare ta, ta taimake shi wajen warware ta. Idan ya nuna baya son wani abu, to ta daina. Ta kwantar masa da hankali a lokacin damuwa, ta sassauta masa idan yana cikin baƙin ciki, ta tsaya da jinyarsa idan ya yi rashin lafiya, ta taimake shi a lokacin da yake neman taimako. Idan yana cikin ƙunci, ta sassauta buƙatu, ta yi masa rakiya a lokacin fita, ta tare shi a lokacin dawowa, ta tassausa harshe a lokacin da take magana da shi, ta zama mai tsaftar gida iya iyawarta, ta tsara ɗakinta sosai yadda zai burge, ta yi masa bankwana a lokacin balaguro, ta yi ado ƙarshen iyawarta, ta bayyana masa halaye masu kyau. Ishara ta ishi mai hankali, ta kula da wannan sosai wajen gyaran jiki, ta bayyana kanta a matsayin mace, ta iya murmushi da lafazi mai kwantar da rai, ta cika zuciyarsa da sonta, idansa da kwalliyarta, ta yi ƙoƙarin jan hankalinsa da abin da yake so, ta mayar masa da kyakkyawa idan ya yi mata mummuna, ta yafe masa idan ya munana mata, ta karɓi uzurinsa. Kada ta yi sallar nafila sai ta sanar da shi, kada ta ɗauki azumi sai ya sani, kada ta fita daga gida sai ya sani, kuma ta gaya masa iya inda za ta je kuma ta dawo. Kada ta dinga buga waya ko ta shiga wani group ko tana chatting da wani ko tana calling da daddare. Duk namijin da za ta yi mu'amala da shi ya san waye, kuma ta gaya masa in ka ga wani a wayata, wane ne dan uwa ko kaza ko ga dalilin haɗuwar mu da shi. Haka nan ƙawaye, in za ta yi ƙawaye ta sanar da shi, ko za ta yi je wani guri ko wani biki da sauransu. Ta iya girki kala-kala. Ƙazantar jiki ta daɗe tana kashe aure, a kula. Kada ta shigar da wani gidansa sai da izini. Kada ta nemi saki ko rabuwa haka kawai.